Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A rufe, a daina. Dan Allah, you have to dissolve any gang of vigilantes, close any kind of schools, excluding Islamiyya.
Shi ne za a gada ma gwamnan Katsina.
Ya ƙi yadda a
ya gansu suna cikin ƙoshin lafiya. Ga sunan, ga sunan, da ganin su kasan suna cikin ƙoshin lafiya.
All the armies that have come here to help us, please send them back. They can do nothing to them. Please, wa'annan sojojin da suka shigo su kuma babu abin da su iya musu wallahi. Jirgin nan ma a daina turowa. Please, sir, you have to send all the soldiers and armies and this jet back. Please, sir. Please, sir, we need your assistance, sir. Please.
A taimaka mana. A taimaka mana, an san halin da muke ciki. A taimaka mana.
A yanzu abin da hujjoji ke nunawa shine Boko Haram ta yi nasara ne wajen yaudarar waɗansu daga gungun masu laifi waɗanda dama sun daɗe suna zub da jini a wannan arewa maso yammaci ɗin. Yanzu Boko Haram ta yaudare su ne ta shigar da su cikin wannan ƙungiya. Kuma wannan abu ne mai matuƙar hatsari, domin mutumin da da can ya san yana aikata laifi, ya san shi mai laifi ne, amma ya ta zub da jini, to yanzu an samu wani wanda yake nuna masa cewa kashe-kashen ma da yake yi ba laifi ba ne, jihadi ne. Sannan kuma dukiyar da yake ɗiba ba sata ba ce, ganima ce, Allah ne ya bashi. Wannan zai ƙara ƙarfafawa su waɗannan 'yan gungun masu laifi waɗanda suka shiga Boko Haram ɗin gwiwa su ci gaba da zub da jini.
Ya makomar ilimi za ta kasance kenan idan aka yi la'akari da wannan hare-hare da ƙungiyar ta Boko Haram take kai a fannin makarantun boko?
To, kowane hari da Boko Haram ke kaiwa da sauran gungun masu laifi hare-hare ne masu ban takaici, domin suna kawo asarar rayuka. Amma hari akan makaranta hari ne akan ilimi. Idan kuma aka kai hari kan ilimi, to an kai hari ne kan gabar al'ummar baki ɗaya. Wannan hari da Boko Haram ta kai a arewa maso gabas ɗin zai sanya tsoro da fargaba a zuciyar duk wani ɗalibi da yake jihar Katsina da ma sauran jihohi da suke makota da ma duk wani malami. Saboda haka koyo da koyarwa ba zai samu yadda ake so ba, domin fargaba ya riga ya faɗa zuciyar makarantun da suke gurin. Kuma shi karatu baya jira, ba wanda zai jira su. Sauran ɗalibai a sauran ɓangarorin Najeriya za su wuce su. Sauran makarantu kuma, kamar yadda na ce, an sanya musu tsoro da fargaba. Wannan zai hana koyo da koyarwa mai kyau, domin malamai suna cikin tsoro, ɗalibai suna cikin tsoro, hukumomin makaranta su ma sun fada cikin fargaba. Kuma mun san cewa ɗaya daga cikin manya-manyan ginshiƙan ƙungiyar shine adawa da karatun boko. Suna cewa boko haramun ne, a shi yasa ma suka samu wannan suna.
Ko baya ga su makarantu da malamai, shi wannan harin zai sa iyayen yara su sauya tunaninsu kan batun tura 'ya'yansu makarantu kenan?
Ai kaga yanzu ko da mun samu yadda muke so, Allah ya dawo mana da yaran nan ɗaruruwa da ake magana lafiya, ba wanda ya mutu a cikinsu. Ko da mun samu haka, yaran nan da abin nan ya faru da su, da yawa daga cikinsu za su tsani wannan makaranta har abada. To kai ma in ka bar ma wannan makaranta, duk makarantar da ka kai su ka ajiye su, wannan abin da ya faru da ya shiga cikin kwakwalwarsu zai ta dawo musu ne. Saboda haka karatunsu zai galgalce. Kuma iyaye da ake magana, dole ne fargaba ya faɗa cikin zuciyarsu. Yanzu duk uban da Allah ya rufa masa asiri ba a ɗauka da ɗan shi ba ko ɗan shi ya tsira, yana da wuya ya mai da ɗan shi wannan makaranta.
Saboda hakan kana ganin akwai wuya kenan a cimma muradan ƙarni na samar da ilimi ga kowa a arewacin Najeriya kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙata.
Tabbas, tun kafin irin wannan hare-hare ma dama akwai tasgaro ga cin wannan muradai, bare kuma yanzu an kai wannan hari a makaranta. Kuma kamar yadda na ce, abu ne da zai ɗau matuƙar lokaci kafin a manta.
To barista, idan akwai shawara alal misali, me kake ganin ya kamata gwamnati da jama'a su yi wajen tabbatar da tsaro a makarantun boko a Najeriya?
Babban abin da jami'an gwamnati za su yi shine su kalli kowanne yaro kamar ɗansu, domin wannan abu ya faru a baya. An yi ta alkawarurruka, yanzu kuma ya zo ya kuma faruwa.
Wannan makarantar da ake magana, kwata-kwata rahotanni suna nuna jami'an tsaro ƙwaya biyu ne a makarantar a lokacin da aka kai harin. Ta yaya za ka yi tsammanin mutum biyu za su iya kare makaranta daga harin mutum 200 ko 300 ko 500?